أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma iyaye wanda suke wannan guri, musamman mai girma Hajiyan Abba Gida Gida, da Hajiya Umar Qasim Abubakar, yar uwarta, da Hajiya Inna Nuhu Inshora, da kuma manyan iyaye mata da suke wannan guri, sai kuma iyayenmu maza waɗanda suke wannan guri kuma suka wakilci sauran da ba su samu halitta ba a iyaye, musamman babban uba Baba Abba da yake wannan guri, da babban uba Ɗan Amar Kano wanda shi ma yake wannan guri, da Baba Shehu da yake wannan guri, da sauran iyaye. Bisa al'ada gaskiya ba mu cika faɗa sunan iyaye ba saboda girmamawa. Saboda haka dukkan iyaye da suke wannan guri, maza da mata, muna yi muku barka da shan ruwa, kuma muna yi muku barka da zuwa wannan gida mai albarka na gidan gwamnati. Haka 'yan uwa, yayye, ƙannai da suke wannan guri, maza da mata, da 'ya'ya da jikoki, da sauran dukkan wanda suka samu wannan halartar wannan shan ruwa, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya a taƙaice zan yi jawabi, saboda na ɗaya dai lokacin tarawih, kuma akwai mutane wanda suka zo daga nesa, za su so bayan sallah su koma gidajensu. Amma dai da farko muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu tsawon rai, ya ba mu ikon muka samu wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan. Haka muna gode mishi saboda irin ni'imomi da ya mana da haɗin kai da dukkan abubuwan da muke buƙata na rayuwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina so na yi amfani da wannan dama mu gode muku, musamman iyaye. An yi jawabai kala-kala, an faɗi abubuwa masu taɓa zuciya, kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Dama irin tarbiyyar da kuka samu akan hanya kenan, kuma alhamdulillahi gashi mun ga amfaninta. Mu ma kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da ƙoƙari mu tabbatar da cewa 'ya'yanmu da jikokinmu sun ci gaba da bin wannan tafarki wanda kuma kuka nuna mana. Bara yanzu wasu da yawa daga cikin iyayenmu sun samu halartar taro da na fara kira bayan an zaɓe ni gwamna, wanda muka yi a cikin Africa House. A wannan lokaci akwai wasu iyaye wanda Allah ya nufa suka samu halatta, yau babu su. Yau Allah ya ɗauran su, sun rasu. Saboda haka muna so mu yi musu addu'a. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Waɗanda suka rage mana, Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai mai albarka. In kuma tamu gaba ɗayanmu ta zo, muna addu'a Allah ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna makoma. An yi jawabai da dama wanda ba sai mun maimaita ba.
Amma dai ala kulli halin muna so mu janyo hankali musamman 'yan uwa akan cewa a ci gaba da addu'a, a kuma ci gaba da ba da haɗin kai na zumunci. Zumuncin nan alhamdulillahi a wajen iyaye, a wajen kakanni muka gani kuma muka gada, wanda kamar yadda mai girma ɗan Amar yake faɗa, ga Baba Abba, ga Baba Shehu, kuma abokan juna ne tun suna ƙanana. Kuna gani dai gashi har yanzu suna maganar girma ya zo, amma suna nan tare a matsayin abokai, a matsayin 'yan uwa. Hakan kuka duba wajen su Hajja, ga su nan da 'yan uwansu abin sha'awa, da ƙannan mahaifi da su duk gaba ɗaya ga su nan suna ci gaba da zumunci, suna tallafa, suna taimakon junansu. Wannan shine abin da ya kamata a ce mu ma mun ɗauka ko kuma mun ƙara a kai, tunda alhamdulillah mun ɗauka zumunci da ana yin sa yadda ya kamata. Ina son tabbatar muku cewa gwamnatin nan gwamnatin ku ce. In an samu nasara, gaba ɗayan mu muka samu nasara. In an samu failure, Allah kiyaye, gaba ɗayan mu ne muka yi failing. Ba sai mun je muna ta maganganu ba, illa dai a tabbatar da cewa an ci gaba da addu'o'i na yadda in Allah ya yarda za mu ga nasarori, kuma Kano za ta ci gaba da bunƙasa kamar yadda iyaye da kakanni da suka shuɗe suka yi mata addu'a. A ɓangarenmu za mu ci gaba da tallafa wa 'yan uwa da abokan arziki, musamman fanni na ilimi da fanni na kiwon lafiya da fanni na tallafa wa mata wanda suke da buƙata a tallafa musu da kuma ƙananan yara. Wannan shine babban abin da muka sa a gaba, kuma muna nan muna ta ƙoƙari in Allah ya yarda mu ga cewa mun yi iya abin da za mu iya. Akwai 'yan uwa da yawa wanda ba su da lafiya, wanda kuma mun kafa asusu wanda yake duk wanda bai da lafiya, kuma wannan cuta ba ƙaramar cuta ba ce wacce za a iya zuwa kawai a ga likita a fito. To mun yi asusu wanda in Allah ya yarda za mu ci gaba da tallafawa domin a tabbatar an sama wa dukkan 'yan uwa lafiya cikin kwanciyar hankali insha Allah. Harkar ilimi dole ne a tsaya a tabbatar da cewa an samu karatu na addini da na boko. Kuna ji da yana cewa wasu daga cikinku sun samu appointment. Duk wanda ya samu appointment a wannan gwamnati ya samu ne bisa cancanta, ba wai don yana ɗan uwa ko wani abu ba. Cancanta ita ce abin da ya kamata. Kuma dukkan ninkunan 'yan jihar Kano ne, kuna da 'yanci, kuna da dama, matuƙar kun cancanta ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da zaƙulo ku muna ba ku appointments yadda ya kamata. Kuma muna fata za a riƙe amana a tabbatar da cewa an taimaki al'ummar jihar Kano. Kamar yadda aka yi magana, ibtila'i na yunwa, na talauci, na wato taɓarɓarewar harkar rayuwa a wannan lokaci, muna neman addu'anku gaba ɗaya. A yi wa al'umma addu'a, a yi wa wannan jiha addu'a. Allah ya yi mana wannan masifu da ake ciki. Amma insha Allahu za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata domin mu tallafa wa al'ummar jihar Kano wanda suka fito ƙwansu da kwarkwata, musamman mata. Mata, muna gode muku, muna ƙara gode muku. Mata sun yi ƙoƙari duk lokacin da muke tafiya yaƙin kamfen, mata 'yan uwa sun fito, kuma mazajensu sun ba su dama, wasu iyayensu sun ba su dama, sun fito da su aka zagaye ƙananan hukumomi 44 da su aka shiga gida-gida ana yi mana kamfen. So da haka duk abin da za mu yi mu taimake ku In Allah ya yarda, ilimin ku, lafiyar ku, za mu ci gaba da shi. Haka yan uwa maza wanda su ma muka dinga yawo da su ƙananan hukumomi 44, da yawa ma sai na hau kan podium, sannan na kyallara ido nan sai na ga wancan group, in na kyallara nan sai na ga wancan group, wanda kuma duka ba wanda aka taba ɗaukan kwabo aka ba shi aka ce je ka zuba mai ka raka mu kamfen. Wannan abin shi ya sa muka ga dole ne ya zama wajibi a kanmu mu tsaya mu haɗa kai da ku, mu tallafa muku, mu tabbatar da cewa abin da ya kamata an yi. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, muna yi muku fatan alkhairi. Saboda kurewar lokaci da yawa za a tafi tarawi, muna fata da aka zo nan guri lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lafiya za ka gama.